Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuhu, yan uwa mabiya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani update inda shugaban ƙasar Iran yake ƙara caccaka wato Donald Trump, inda yake jaddada masa cewar ko yanzu haka sun nuna ma duniya cewar Amurka ba ita bace super power, Iran ita ce super power. Ya yi wannan da kai ƙirjin ne bayan biyo bayan irin har-haren da aka kai wa ƙasar ta Amurka, wanda ya yi sanadiyar rayuka da dama da kuma asara ta dukiyoyi, banda ire-iren gine-ginen da aka lalata da sauransu. Wannan dukan ƙirji da ya yi ba wai ya yi ba ne bisa fariya ko wani abu makamancin wannan, a'a, ya yi ne bisa ya cancanci haka. Ya tabbatar da cewar kar su yadda su ƙara kiran kansu da su ne super power, lalle lalle Iran ita ce super power yanzu. Ta ɗaya ɓangaren kuma, inda za ku ji shugabannin ruwan IRGC na ƙasar Iran su ma still sun ƙara fatattakan wasu manya-manyan jiragen ruwa waɗanda ake tunanin cewar na ƙasar Isra'ila ce. Duk da cewar ana bincike a kai, ba a gama yanke hukunci a kai ba, amma dai labari mafi rinjaye na ƙasar Isra'ila ne. Ai abin da muke fata, ko na Isra'ila ko na Amurka duk ɗaya. Allah ya ba mu nasara alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Inda za ku ƙara ji kuma cikin wani update na gaba, inda shugaban ƙasar Amurka ɗin Donald Trump yake ƙara yaban ƙasar ta Iran, inda yake cewar sun kai musu hari amma kuma ba za su mai da hari ba, saboda asali su suka fara kai ma ƙasar Iran hari, Iran kuma ta mai da martani. Saboda haka su ba za su ƙara mai da martani ba yanzu. Amma ta wata majiyar, ko a ce ta wani gidan jaridan, sun fitar da wannan labari a matsayin labari da aka shirya shi saboda yaudara. Kamar yadda kowa yake ya riga ya san halin mutumin nan, sai an zauna lafiya irin komai ya wuce ɗin nan sai ƙara farmakan mutane. Wa'ana shi asalin mayaudari ne, ba shi da amana. In ba don haka ba da ba a zo ga wannan yaƙin ba. Allah ya ba mu nasara alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kada ku manta ku ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Rasulu Update, kai sauraro lafiya.
Wato Abbas Araghchi yau ya yi kace-kace da ƙasar Amerika, amma da baki. Da shi da top military advisor na IRGC leaders shine wannan. Sun yi kace-kace da Amerika yau da baki. Bari fara baku labarin abin da shi Abbas Araghchi ya ce. Abbas Araghchi ya ce, dole Amerika ta yadda da Iran ƙasa ce most powerful country. Ya ce dole ta yadda, kuma bayan ta yadda dole ta zo ta nemi ta ƙulla alaƙa da ƙasar Iran saboda ita ma ta ci gaba, duka a samu ci gaban juna. Ya ce kuma dole ne, dole ne, dole ne America sai ta fita daga Middle East. Shi kuma top military advisor na IRGC ya ce idan America ba ta zo ta janye blockade da ta sa a mashigar Hormuz ba, ba ta ɗiba sojojinta daga Middle East ba, ya ce to za mu dragging ɗin kanmu, wato za su tilasta wa kansu su shiga yaƙi da ƙasar American. Suna guduwa Indian Ocean ne, kun gane, ba gurin Strait of Hormuz, suna guduwa Indian Ocean ne, nan suke zuwa su faka jiragen su na ruwa. To sun Iran, wato shi ya ce za su bi su haccan su dragging ɗin yaƙi, kuma suna dragging ɗin yaƙin za su sa Yemen, domin suna da ikon faɗa ma Yemen magana ta ji. A yau idan su ce ma Yemen ta kula Bab el-Mandeb Strait, ba za a yi minti 10 ba Bab el-Mandeb Strait will be closed. Ni nake ga muku wannan magana. Kai, alhamdulillah, gaskiya babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, saboda irin nasarorin da yake samu. Kai kanka idan ka tsaya ka lissafa sai ka ga wannan fa min indillahi ne fa, wallahi min indillahi ne. Babu wani wayo ko dabaran bawa da zai yi wannan aiki face aikin Allah. Allah ya samu dace. Idan ka ji daɗin wannan labarin, ka danna mun following, kai sharing ko reposting domin samun sababbin labarai.
An jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana yiwuwar samun gana da babban jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Matsakar wannan ganawa za ta haifar da maslaha a kuma samu cimma daidaito da kuma yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasar Iran. A cikin wasu rahotanni da aka gabatar a baya-bayan nan, shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa zai matuƙar farin ciki da kuma fatan samun ganawa da jagoran kolin ƙasar Iran, matsakar wannan ganawa za ta haifar da maslaha a kuma samu damar tattaunawa da kuma magance waɗansu abubuwa da ke katarnaki tsakanin ƙasashensu. A cewar shugaba Trump, baya gaggawa sannan baya ɗaukin wannan ganawa, amma zai yi matuƙar farin ciki Idan wannan ganawa ta tabbata, sannan kuma ta samar da hanyoyin da za a bi domin warware takun sakar da ke tsakanin ƙasashen nasu. Wannan furici ne daga shugaba Trump ya ja matukan martani tare da cece kuce a faɗin duniya, musamman ganin yadda alaka ta kasance mara kyau tsakanin ƙasashen guda biyu, ma'ana an ɗauki shekaru masu tsawo na tashin hankali da kuma rikicin da yake gudana tsakanin Amurka da ƙasar Iran sakamakon waɗansu al'amura da suka saba da muradun ƙasashen. A fanni guda, masana harkokin diplomasiya sun imanin cewa kowace irin tattaunawa tsakanin manyan shugabannin kolin ƙasashe ka iya haifar da waɗansu hanyoyi na samun zaman lafiya, musamman gurin warware rikice-rikice, kuma samar da yarjejeniya tabbatacciya wadda za ta kawo mafita gurin warware rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen na tsawon lokaci. Amma cikin wani sabon rahoto wanda ya shawo cece kuce da kuma martani a sassan duniya, an ga shugaban ƙasar Amurka Trump idanunsa a rufe, alamar yana bacci ko kuma yana gyangyaɗi a cikin babban ofishin nan na Oval Office, inda ake gabatar da manyan tarika da kuma yanke manya-manyan shawarwari a ƙasar Amurka. Kasancewar an sha samun hotuna da kuma sakonnin bidiyoyi wanda ya nuna tsohon shugaban yana bacci a yayin gabatar da taro, inda ya kasance ya samu suka kai tsaye daga shugaban ƙasar Amurka Trump akan abubuwan da shugaban ya kasance na aiwatarwa a kwanakin baya. Sai dai a wannan lokaci kuma lamarin ya sauya, inda aka bayyana cewa an sha ganin shugaban ƙasar na Amurka Trump a cikin waɗansu manyan tarika inda ake ganin idanuwansa a rufe tamkar da shugaban yana bacci, misalin dai wanda ya gaje shi a baya. Waɗansu hotuna da bidiyoyi wanda aka watsa ta kafofin sada zumunta, an ga shugaban idanuwansa a rufe tamkar dai wani nau'i na mai bacci a yayin da ake gabatar da babban taro gaban manya-manyan kusoshin gwamnatin ƙasar Amurka a wannan lokaci. Al'amarin dai ya kasance babban wani abin cece kuce, kasancewar shugaban ƙasar Amurka Trump ya kasance mai sukan lamirin shugaban da ya gabace shi a baya, ma'ana Joe Biden, sakamakon hotunan Joe Biden da kuma waɗansu bidiyoyi wanda suka karaɗe shafukan sada zumunta da kuma sassan duniya a wancan lokuta, inda aka gano shugaban idanuwansa a rufe alamun yana bacci a cikin waɗansu zaurukan tarika wanda shugaban ya halarta. Sai dai a wannan lokaci ma iya cewa abin ya juya ba, inda za a iya cewa mai dokar bacci ne ya bige da gyangyaɗi, inda a wannan lokaci hotuna da kuma bidiyoyi masu motsi na shugaban ƙasa Amurka Trump suka fara karaɗe sassan sada zumunta, inda aka gan shi idanuwansa a rufe a yayin lokacin da ake gabatar da taron masu ruwa da tsaki a babban ofishin gabatar da tarika na Oval Office da ke fadar mulki ta Washington DC a ƙasar ta Amurka. Da yawa a cikin waɗansu manyan kafofin watsa labarai sun tabbatar da cewa shugaban Amurka Trump fa bacci yake, yayin da wani ɓangare na mutane ke cewa ba a tabbatar da cewa Trump fa bacci yake a yayin gabatar da wannan taro ba, kasancewa tabbas dai an ga idanuwansa a rufe. Babban da abin tambayar anan shine, kana ganin samun gana tsakanin jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha da kuma shugaban ƙasar Amurka Trump zai iya samar da warwarewar takaddamar da ke tsakanin waɗannan ƙasashe tare da samar da cikakkiyar yarjejeniya wadda za ta haifar da zaman lafiya a wannan yanki na Gabas ta Tsakiya? Ku bayyana ra'ayinku.
Rikici game da Strait of Hormuz: yayin da Amurka take kan ikirari da kuma blockade in Strait of Hormuz, wasu kamfanoni, wasu kamfaninnika na ƙasashen duniya wanda suke safarar kayayyaki ta hanyar Strait of Hormuz sun fara miƙa wuya yayin da suka fara biyan Iran wannan kuɗaɗen domin wuce Strait of Hormuz. Me yasa? Wato ka san shi ɗan kasuwa lokacinsa kuɗi ne, ka gane? Ba su da lokaci. Sukan wato duk wani abu da kake buƙata domin ka yi dan ka ciyar da kasuwancin ka gaba, dan kasuwa a shirye yake yi. Zai bi dokoki da aka gindaya masa da wasu abubuwa makamantan haka, amma duk wani abu bayan doka na ƙasa da wasu abubuwa, dan kasuwa a shirye yake ya yi duk abin da zai domin ci gaba a kasuwancinsa. Wannan shine babban ƙalubale da Donald Trump ya fara fuskanta a siyasar duniya, yayin da 'yan kasuwa waɗanda suke da kasuwancinsu da yake wuce Strait of Hormuz, da wannan bata lokaci da ake musu na yaƙe-yaƙe da rashin tsaro da yake faruwa a wannan wurin, duba da irin barazanar da Iran ta yi na bombing kowane jirgi da bata biya ta kuɗi ta wuce wannan wurin ba. 'Yan kasuwa sun fara miƙa wuya yayin da suka fara bi suna baiwa Iran kuɗi, amma Amerika ta ce musu, "Kai, kuma da hankalinku." Amerika ta ja layi yayin da take ikirarin cewa kada kowane ɗan kasuwa ya miƙa kuɗi, amma 'yan kasuwa su a shirye suke za su miƙa, saboda lokaci kuɗi ne a wurinsu. Ba su da lokacin da za ku tsaya kuna ta wa'annan nanayen rikice-rikicen ku, kasuwancin su ya tsaya cancak. Nawa ne kuɗin da za su bayar? Kowane jirgi zai biya dala miliyan 2 ne. Su a wurinsu ba wani matsala ba ne, za su biya domin su wuce cikin zaman lafiya. Me haka yake nufi? Idan 'yan kasuwa sun shirya, Iran ta ja layi ta ce dole sai an biya ta, Amurka ta ce ba za a biya ba, 'yan kasuwa sun ce su a shirye suke su biya. Haka yana nufin Donald Trump zai yi yunkurin kafa takunkumi ma kamfanoni kamar yadda yake saka wa ƙasashe da suka yi kasuwanci da Iran kenan? Shin idan ya ce zai saka takunkumi ma kamfanoni, abin zai backfire masa, domin hakan zai iya sa kamfanoni za su juya masa baya, duba da cewa su kasuwancin suke so ya ci gaba, ba rikicin siyasa ne a gaban su ba. Yayin da an ka duba cewa barazanar da Donald Trump, wani irin mataki zai iya kaiwa domin dakatar da 'yan kasuwa, sai ka duba abin da ya yi wa Oman.
Yayin da Oman ta yi ikirarin cewa tana shawarin cimma yarjejeniya da Iran a rubuce wurin kare Strait of Hormuz, zai barazana cewa zai bombing ɗin, zai luksu lugude, zai musu lugude ma Oman. Tunani ba su kai ba su ma sani takardun ba, ka gane? So me kuma yake ciki da 'yan kasuwa? Shin kuna ganin Iran za ta yi nasara, duba da cewa ta fara an latsa mata zuma a baki, ta fara ɗanɗana daɗin kuɗaɗen Strait of Hormuz? Shine gaskiyar magana. Already akwai wanda suke biya suke wucewa. To amma menene zai iya faruwa? Shin Amurka bayan da ta iya da 'yan kasuwan nan, shin 'yan kasuwa za su yi wa Amurka kunnen uwar shegu ne, ko mai Hausa suke faɗi, ko kuma Iran za ta haƙura ta bar Amurka su riƙa wucewa da komin su kyauta? Lokaci zai tabbatar da haka. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya samu dace.
Shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya, wato IAEA, International Atomic Agency, yake cewa, Mr. Rafael Grossi yake cewa dole ƙasar Iran sai ta faɗi inda sinadarin uranium ɗin nan yake, wanda ya kai kilogram 460, sannan kuma dole ta ba da dama wurin masu sa ido na hukuman su je su duba duk tashoshin nukiliyan ƙasar Iran. Wannan abu mai yiwuwa ne a wannan lokacin kuwa? To shi kuma shugaban hukumar kula da makamashin nukiliya na ƙasar Iran, wato Muhammad Islami, ya ce ba wata ƙasa ko wata hukuma ko ma wani mutum a duniya da ya isa a yanzu ya tilasta ƙasar Iran faɗan inda sinadarin uranium yake ko sa ido a tashoshin nukiliyan ƙasar Iran. Muhammad Islami ya ce sun ja layi, ba wani mutum ko wata hukuma ko wata ƙasa a duniya a yanzu da ta isa ta musu wannan katsalandan ɗin. Ya ce a baya an yi, amma a yanzu sababbin dokoki na duniya ya canza. Saboda haka ƙasar Iran ita take da iko da kayanta, ita za ta sa ido a kayanta, kuma ba wanda ya isa ya mata kutse. Me kuke tunanin zai faru? Har ƙasar Iran ɗin ma tana zargin Rafael Grossi da hukumar shi da miƙa bayanai na sirri na nukiliyan ƙasar Iran a hannun Isra'ila da Amurka. Ku je Play Store sauke manhajar mu da ɗan muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na samu wannan bayanin a kafar yaɗa labarai ta Al Jazeera da sauran wasu kafofi na duniya. Ma haɗa comment section.
Daga ƙarshe dai, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya gaya ma duniya gaskiya da masu ƙalubalantar shi na ƙasar Amurka cewa ya ba za a tura sojojin ƙasa zuwa Iran ba. Ya ce masu Iran fa ba Venezuela ba ne. Ya kamata su sani Iran ba Venezuela ba ne. Yana gudun Amerika su yi da sun sani, sannan kuma yana gudun abin da ya taɓa faruwa a yankin Vietnam ya zo ya ƙara faruwa da sama irin wannan. Baya buƙatar su yi asarar sojoji fiye da kima, fiye da tunanin tunani, ta yadda duniya za ta gano ƙarfinsu gabaki ɗaya ya ragu. Donald Trump ya yi wannan statement ɗin shekaran jiya yayin da aka tambaye shi akan farmakin da Iran suka kai akan Kuwait, sansanin sojin Amurka na Kuwait. Shine ya mai da wannan martani, ya ce ya kamata al'umma su sani fa Iran ba fa Venezuela bane da suka shiga ƙasan suka yi yadda suke so, suka kamo shugaban ƙasan har cikin tsariya. To yanzu dai Iran ta zama ƙasa ta biyar mafi ƙarfi a faɗin duniya gabaki ɗaya. Congratulations, Jamhuriyar Musulunci. 'Yan majalisar dokokin ƙasar Iran sun buƙaci a aika da missile kai tsaye har zuwa fadan shugaban ƙasar Amurka. 'Yan majalisar dokokin Iran sun ce ya kamata a faɗaɗa hari har zuwa fadan gwamnatin Amurka direct. Ina ganin kamar wannan statement ɗin da suka fitar shekaran jiya shine ya ba Donald Trump tsoro, kuma da martanin da suka mayar a Kuwait, sansanin sojin Amurka, shine ya ba Donald Trump tsoro, kuma ya ce yaƙi ya ƙare, ba buƙatar su ƙara kai wani farmaki. Wannan harin da Iran suka kawo Kuwait, martani suka mayar tunda su suka tsokani faɗa. Na gaya muku a wancan bidiyon na ce wannan harin da Amerika suka kai tsokana ne. Sun yi farfagandan cewa missile ɗin Iran ya ƙare gabaki ɗaya, saboda haka bari su tsokane su su gani. Na gaya muku da Iran sun yi shiru akan wannan tsokanan da Amurka suka masu, wallahi Iran sai sun gane shayi ruwa ne. Wallahi da sai sun gane Allah ɗaya yake. Na rantse muku da Allah. Amma farmakin da Iran suka mai da martani da gaggawa shine ya jawo Trump ya firgita a yanzu, wanda ya ce ba za su mai da martani ba, sun haƙura, yaƙi ya ƙare. Jama'a, takaddama fa ya ɓarke tsakanin shugaba Donald Trump na Amerika da ƙasashen Larabawa yankin Gabas ta Tsakiya, tsakanin shugaban ƙasan Kuwait, ko in ce sarkin Kuwait, da sarkin Bahrain da sarkin UAE, United Arab, akan wannan ƙazamin harin da Iran suka mai da martani akan Kuwait. Ku tuna su Iran sun mai da martani ne kai tsaye sansanin sojin Amurka na Kuwait gabaki ɗaya. Su kuma sansanin sojin Amurka garin su tara harin shine missile ɗin ya goce, bai samu tara harin Iran ba, ya je ya faɗa kusa da International Airport na Kuwait. Shine kaji an ce ya kashe fararen hula ɗin nan babu adadi. Kuma shi karan jiya aka tambayi Donald Trump akan ko zai wani irin mataki zai ɗauka, ya ce babu matakin da America za ta ɗauka, faɗa ya ƙare, yaƙi ya ƙare, saboda ai dama su suka tsokani faɗa. Kun san harin da aka kai Lebanon kwanaki, da sansanin sojin Amurka na Kuwait suka kai Lebanon kwanaki, ai sansanin sojin Amurka ne suka kai wannan harin Lebanon. To wannan martanin da Iran shine martanin da Iran suka mayar. Kusa na gaya muku cewa wannan harin tsokana ne, cewa Amerika sun tsokana ne su gani ƙarfin soji na Iran har yanzu yana nan, kuma suna nan daren akan bakansu. Da Iran ba su mai da martani akan wannan harin ba, wallahi na gaya muku da Iran tasu ta ƙare. Wallahi dama na gaya muku yaƙin Amerika farfaganda ce a media. Da suka fito suka yi farfagandan cewa missile ɗin Iran ya ma ƙare, shine sai suka kai masu wannan harin su gani ko za su iya mai da martani kai tsaye. Su kuma Iran ba su yi wata wata ba, suka mai da martani. Wannan shine daidai.
To jama'a, da dumi duminta, da dumi duminta ka wannan labarin ba ni ina kallon labarin nan a matsayin an taimake Donald Trump. Sunan wannan taken labarin kenan, an taimake Donald Trump. Yau an jefa ƙuri'a na 'yan majalisu. Jiya sun jefa ƙuri'a na cewa, like, 'yan majalisu na ƙasar Amurka sun jefa ƙuri'a akan waɗanda suka yadda da a ci gaba da yaƙi da Iran da waɗanda ba su yadda da a ci gaba da yaƙi da Iran ba. Inda aka samu mutum 215 waɗanda ba su yadda da a ci gaba da yaƙi da Iran ba, 208 kuma suka yadda da a ci gaba da yaƙi da Iran. Kun ga kenan 215 su suka yi winning. Nan take aka dakatar da Donald Trump da ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Nan muka ga Donald Trump ya fito yana surutai, yana hauka ta banza, wacce ni na tabbatar da cewa wallahi farin ciki yake a zuciyarsa. Farin ciki yake yi saboda yaƙin nan ya ishe shi, yaƙin nan ya kai ma Trump nan, wallahi neman maraba yake da yaƙin nan. Ba yanda zai yi, dan ni ina da yaƙinin yana da sa hannu ma yanda aka yi har ya zama da cewa waɗanda suke so a dakatar da yaƙin nan suka fi yawa. Wallahi da baya so, duk yanda zai yi sai yayi an ci gaba da yaƙin nan. To yanzu dai an dakatar da Donald Trump. 'Yan majalisu sun jefa ƙuri'a kuma an yi nasara, an jefa ƙuri'a an yi nasarar cewa Donald Trump ba zai ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran ba. Normally 'yan Amurka ba sa son yaƙin gaskiya, normally 'yan Amurka ba sa son yaƙin saboda ba sa yin nasara. So kuma duk abin da suka ga sun shiga ana yin asara, guduwa suke yi. So normally 'yan Amurka ba sa son yaƙin. Akwai wanda suke da tsari na Isra'ila first, wanda suke 'yan Amurka ne kuma nan aka haife su, nan suka girma, amma tushen su Isra'ila ne. Su ne suke cewa Isra'ila first, su ne suke so dole sai an ci gaba da wannan yaƙin. Yanzu dai za mu zuba ido mu gani shin Trump zai ci gaba ko kuma zai tsuke bindin sa kamar ya ja baya, ya yi shiru, ya kwantar da hankalinsa, tunda dai har ya samu aka jefa ƙuri'a cewa an dakatar da shi da ci gaba da yaƙin nan. Ni na san Trump ba lalle ya koma yaƙin nan. Normally na faɗa muku, na ce muku Trump ba ƙaramin giya za ba Trump ya sha ya koma wannan yaƙin ba. Saboda yanzu kwana biyun nan dan hare-haren da aka kai wa ƙasar Iran daga Kuwait, wallahi in ko ga dugum da ta yi wa Kuwait ko, wato ƙasar Kuwait baƙaƙen munafukai ne. Kaga Dubai da Kuwait ɗin nan baƙaƙen munafukai ne. Duk wacce tafi wanda ma suka fi ku iskanci da munafurci sun ja baya. Qatar ta gudu, ta ce ba za ta ƙara yadda Amurka ta yi amfani da military base ɗinta ta kai ma Iran hari ba. Saudi Arabia sun yi takanas ta Kano, sun je sun sami Iran ma domin zaman sulhu tsakaninsu da ƙasar Iran. Sai ku karaman ƙasa Kuwait ku zo kuna wani nuna wai har da saboda Iran tana kai musu gan hare-hare suna fitowa suna cewa wai Iran tana kai wa civilian hari. Iran ce take kai wa civilian hari? Iran da za a je a kai mata hari, a kashe mata yara, a kashe wayanda ba su ji ba ba su gani ba. Amma haka in za su kai hari sai sun sanar, in za su kai hari sai sun sanar da cewa duk wani wanda ya san cewa civilian ne, za su kai hari wuri kaza, don haka mutanen gurin su bar wuri kaza. In dai ba military base din Amurka za su kai hari ba, wallahi da abin da ya shafi makaranta da wani guri sai kaga Iran sun yi announcing. Yanzu Dubai da suke target din Dubai da suka ce me suka yi announcing? Suka ce ƙasar Amurka ta kwashe sojojinta, ta ɗuɗɗura wasu a masallaci, ta ajiye wasu a wuraren ibadu na ƙasar Dubai. Da haka tana roƙon duk wani civilian da yake dan Dubai ya gudu ya bar guraren da duk ya san cewa Amurkawa suna nan gurin. Amma Amurka fa na yin haka, haka suka je suka kashe yara. So mu wannan labarin ya mana daɗi, duk da mun san cewa mu muke yin nasara akan yaƙin, amma muna son a ba Iran wani dama ta yi shekara 2 ba tare da tana yin fada ba, ta ƙara building na ƙarfinta da ƙarfin tattalin arzikinta. Wannan dalilin ne yake sa muke son still a ce yaƙin an ɗan dakata, duk da yaƙin Amurka da Isra'ila, Iran da Isra'ila ba zai taɓa karewa nan kusa ba. Wannan shine maganar gaskiya. Ubangiji Allah ya ci gaba da taimakon musulunci da musulmai, ya ƙara fito mana da baƙaƙen munafukan nan, a ci gaba da bi ta kansu. Allah ya sa mu dace. Trump dai ya samu mafita yanzu.
Shin ƙasar Iran za ta iya amfani da uranium ɗin da take da shi yanzu currently domin ta yi makamin nukiliya? Amsar shine eh, haka ne. Tabbas Iran za ta iya amfani da enriched uranium ɗin ta 60% wajen samar da makamin nukiliya. Sannan za ta iya samar da makamin nukiliya tun enrichment ɗin yana 20%. Menene bambancin makamin nukiliya da aka yi enriching ɗin zuwa 90% na enriched uranium da kuma wanda aka samar da shi da 60% ko kuma da 20%? Shi makamin nukiliya, a yadda IAEA, wato International Atomic Energy Agency, ta fitar da bayanai shine ana iya samar da makamin nukiliya tun enriched uranium yana 20%, wanda take kiransa da HEU, wato Highly Enriched Uranium Weapon. To shi wannan makami da aka samar da shi da less enriched uranium yana bambanta da makamin da aka samar da shi da 90% na enriched uranium. Bambancin shine wato ƙarfin shi da ƙarfin barnar da yake da kuma nauyinsa. Idan aka samar da makami da 20% na enriched uranium, to zai kasance makamin babba ne sosai, kuma sannan sai an yi amfani da wannan enriched uranium din mai yawa sannan zai iya reaching barnar da 60% ko 90% na enriched uranium zai yi. Saboda haka idan mutum yana da makamin nukiliya wanda aka yi shi da 20% enriched uranium, to zai kasance idan girman su ɗaya, wanda aka yi da 60% sai ya fi barna da yawa. Saboda haka wannan shine mataki na samar da makamin nukiliya wanda ya reaching 90%, to ya je kololuwa, ya je iya inda ake buƙatar ya je domin ya zama high grade na makamin nukiliya. Waɗannan su ne bambance-bambance na wajen samar da makami na nukiliya. Sannan jiya ƙasar Saudiya ta shiga meeting da ƙungiyar nan ta IAEA, wato International Atomic Energy Agency. Jiya sun shiga tattaunawa da manyan ƙasar Saudiya, wanda meeting ne wanda ya shafe awanni ana yinsa. Ba mu san me suka tattauna ba, amma yau kuma ƙungiyar ta IAEA ta fitar da sanarwar cewa lallai lallai tana buƙatar ƙasar Iran ta bata damar zuwa, wato ta ga enriched uranium ɗinta, ta tabbatar yana nan, ta tabbatar ba a yi amfani da shi ba wajen yin makami, ta kuma tabbatar da cewa ba a ci gaba da enriching ɗin shi ba. Wannan magana da ta fito daga ita wannan ƙungiya mai kula da makaman nukiliya na duniya tana tabbatar mana da cewa tabbas akwai wani abu da suke zargi wanda bai fito fili ba. Sai dai tabbas ƙasar Iran ba lallai ta iya bawa wannan ƙungiya dama domin ma ta shiga ƙasar, ballantana har ta kai ga wannan enriched uranium na ƙasar Iran. Amma muna zuba ido mu ga wannan hukuncin ƙasar Iran za ta ɗauka, za ta ƙyale wannan ƙungiya ta shiga ta yi binciken nata, ko kuwa za ta hana wannan ƙungiya shiga cikin ƙasar Iran domin ta yi binciken nata. Ɗan Shuwa Data Sub sun kawo muku kala-kalar data masu sauƙi. Ku sauke manhajar Ɗan Shuwa Data Sub domin siyan data mai sauƙi.
Wani babban al'amari ya taso a ƙasar Nijar wanda duk ɗan Nijar ya kamata ya samu labarin abin da ke faruwa. Wannan shine Suleiman, wanda kwanan nan bidiyon sa ke trending a social media biyo bayan ƙoƙarin haɗa kan matasa da yake domin ya kawo rarrabuwar kan mutane a yankin Gegime, inda mahukuntan Gegimen kuma suka taka masa birki kuma suka dakatar da shi, suka ce masa ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba wanda ya isa ya zo musu wannan abin. Hakan ya faru ne daga mahukuntan biyo bayan dokar ƙasar, sannan kuma da ganin cewa Nijar ta 'yan ƙasar Nijar ce. Duk wanda ya tabbata ɗan ƙasar Nijar ne, to fa ƙasar tasu ce, babu wani rabe-raben kai, wane ya fi wani ko kuma wance ta fi wata, ko kuma wane ɗan ƙabila kaza ne ai bai kai wane ɗan ƙabila kaza ba, ko makamancin haka. Wannan dalilin ya sa ma bayan sun dakatar da shi suka kira ga matasan yankin Gegime da ke jihar Diffa cewar fa a yi ƙoƙari a haɗa kai domin a zauna lafiya, a gudu tare a tsira tare. Mahukuntan dai na Gegime bai su shiru da bakin su ba, sun kira da dukkanin wanda yake tunanin ma zai ɗauki makami ko kuma wanda ya ɗauka da ya ƙoƙarin ajiyewa ya dawo a zauna lafiya, domin shi ya fi alkhairi. A ƙarshe dai, Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala ya kawo mana zaman lafiya a dukkanin ƙasashenmu.